Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa cikin shirinmu na labarin wasanni. Idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, muna roƙon ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa ta yadda da mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu na labaran wasanni da zafi-zafi a sanar da kai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain za ta yi duk mai wuya wajen ganin ta mallaki ɗan wasan Tottenham ɗan ƙasar Ingila, Kaftin Harry Kane mai shekaru 29, duk da dai ɗan wasan hankalinsa ya fi karkata ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Bayern Munich da ke ƙasar Jamus, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, rahotanni sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ke ƙasar Spaniya za ta shiga zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ke ƙasar Portugal, Bernardo Silva. Kamar yadda rahotanni suka tabbatar, ɗan wasan mai shekaru 28 ka iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, sai dai kuma akwai yiwuwar cewar Pep Guardiola na ƙungiyar ƙwallon ƙafa, ko in ce mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, ya nuna cewa lallai in ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba, ba zai sayar da ɗan wasan kowace ƙungiya ba, kamar yadda rahotannin suka tabbatar. A nan kuma, rahotanni sun bayyana da cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle da ke ƙasar Ingila dukansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa na zawarcin ɗan wasan gaba na Atletico Madrid ɗan ƙasar Portugal, Joao Felix mai shekaru 23, wanda ya zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ke ƙasar Ingila. Rahotanni sun tabbatar da cewa ɗan wasan ka iya koma gasar Premier League a karo na biyu, kamar da rahotannin suka tabbatar. A nan kuma, West Ham ta soma fusata kan cinikin ɗan wasanta na tsakiya Declan Rice mai shekaru 24 da take neman fan miliyan 55, sakamakon tsaiko da ake cin karo da shi daga ɓangaren lauyoyin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Arsenal da ke ƙoƙarin shirya takardu kan takardun kwantaragin ɗan wasan, kamar yadda jaridar Sky Sport ta rawaito. A nan kuma, Everton na son ɗan wasan Faransa Musa Dembele mai shekaru 27 da kuma mai buga tsakiya mai buga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City Jamie Vardy mai shekaru 36, kamar yadda jaridar Football Insider ta rawaito. A nan kuma, rahotanni sun tabbatar da cewa ɗan wasan tsakiya na Chelsea da ƙasar Amurka Christian Pulisic mai shekaru 24 sai sanya riga mai lamba 11 idan har ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta AC Milan, kamar yadda jaridar Goal ta rawaito. A nan kuma, Everton na zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗan ƙasar Sweden Anthony Elanga. Kamar yadda rahotanni suka tabbatar, ɗan wasan mai shekaru 21, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United ta bayyana shi a cikin 'yan wasan da za ta ce fanar a sabuwar kakar wasa mai zuwa. Ɗan wasan wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Everton ta yi zawarcinsa tun a watan Januwarin da ya gabata. Kai ɗan wasan ka iya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Everton idan har sun daidaita da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, ɗan wasan tsakiya na Juventus ɗan ƙasar Faransa Paul Pogba mai shekaru 30 ya samu tayin fan miliyan 108 128 akan kwantaragin shekara 3 daga gasar Saudiya, kamar da rahotanni suka tabbatar. Nan kuma, daga jaridar Sky Sport ta bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kaɗan ya rage ta kammala cinikin ɗan wasa Andre Onana ɗan ƙasar Kamaru daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, ɗan wasan mai shekaru 27, kamar da rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, Arsenal ta bi sahun Tottenham, Chelsea har girgin sayan ɗan wasan Celta Vigo ɗan ƙasar Spaniya mai shekaru 21, Gabri Veiga. A nan kuma, rahotanni sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ke ƙasar Ingila na gab da sayan ɗan wasan Manchester United mai shekaru 16 Harrison Parker, kamar yadda jaridar Manchester Evening News ta rawaito. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ke ƙasar Spaniya na duba yiwuwar bayar da aron ɗan wasan gaba Ferran Torres wanda ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a shekara ta 2022. Rahotanni sun tabbatar da cewa ɗan wasan za a iya ba da aransa, kamar yadda rahotannin suka tabbatar.